Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Na rantse dukkanin waɗannan abubuwa sai sun faru.
Wanne ne kike ganin hakan ba zai faru ba?
Babu ko ɗaya.
A lokacin Umar Hashim da Hajara za su fita daga wannan ma'aikatar suna masu tsananin baƙin ciki da takaici. Duk wanda ya hau motar Umar Hashim a wannan lokacin, to rare da su haɗarin zai faru. Na rantse da Ubangiji na, duk yadda zan yi sai na yi don waɗannan abubuwan su tabbata. Idan kuma ba haka ba, sai na kori tsohon manaja, ni kuma sai na yi hauka.
To, sawa za ta yi mota ta bi ta kan motar Umar Hashim, koko dai birkin za ta sa a cire. Kan bala'i, lallai Hajiya ta tunzura.
Ranka ya daɗe, wani mai ƙarfin halin ne zai iya aikata dukkan wani abubuwan da ka lissafa?
Gani? Ranka ya daɗe, ni za a kama da Karima.
Na kowa. Wannan ai sayar da mutunci ne.
Firdausi, wannan ba zubar da mutunci ba ne, samun 'yanci ne. Ranka ya daɗe, in dai zan samu kuɗi da ƙarin matsayi, ranka ya daɗe, wannan aikin zan iya shi.
Na kowa, kowane irin matsayi hanyar da muka biyo idan muna buƙata za mu samu. Amma ranka ya daɗe, a samu wanda zai wannan aikin ba na kowa ba.
Wace Firdausi da yake tsoro ne? A sai da rai a samo suna, na kowa zai iya.
Na kowa.
Banda mutum biyu, banda munafiki, banda ɓarawo.
To shikenan, a kafta. To amma ranka ya daɗe, wane ne zai mari Umar Hashim ɗin? Wane ne zai haɗa haɗarin da zai same su?
Wannan ita ce dama ta ƙarshe da za ta sa tsohon manaja ya bar aiki a cikin wannan ma'aikatar. Saboda ina da yaƙinin cewa wannan aikin da ya karɓa ba zai tabbata ba.
To wai ni in tambaye ka, me yasa baka son wannan ƙuduri ya kasance?
Muddin idan tsohon manaja ya cika wa Hajiya Nafisa wannan ƙudurin nata, to ni na san na koma baya. Idan kuma ya shige gabana, ta yaya burin uwar ɗakin ba zai cika?
To aiko burin Hajiya Sara zai cika ta wannan mummunar hanyar da Hajiya Nafisa take shiryawa.
Wa yadda ni?
Muddin aka samu wanda zai iya marin Umar Hashim a cikin wannan masana'anta, Hajara za ta san komai.
Ba iyaka haka abin ya tsaya ba. Wani jarumi ko jaruma za a samu wanda zai iya wanka masa mari yana cikin taron?
Ranka daɗe, shi ma zan iya.
Idan kuma mai girma Matawalle ya sani, ina da yaƙinin zai sauke Hajiya Nafisa akan kujerarta. Don haka wajibi ne ka bar wannan abin ya faru.
Babu shakka na ɗau haske, amma fa kin san sharrin da za a ƙulla wa Karima shine zai sa Umar Hashim ya sanya hannu a wannan tsarin.
Aikin zai maka yawa na kowa. Ka je ka ji da wancan.
Ranka ya daɗe, zan iya duka guda biyu. Ranka ya daɗe, ina da yaƙinin ana taron zan iya zuwa in zabga masa mari. Kaga ci biyu nake so na yi ko uku. Bayan na wanka masa marin, sai in ƙyaƙyace masa da dariya. Ranka ya daɗe, kawo kuɗi na zai daɗa auki kenan.
Dukkan wannan wata fitina ce da za ta kawo ƙarshen Hajiya Nafisa.
Idan ka san abin da Hausawa suke cewa kaza da tone-tone, to fa shine wannan.
Sai dai ina tsoro a cikin wannan al'amarin kada Umar Hashim ya ƙara samun ɗaukaka.
Menene damuwarka? Muddin Hajiya Nafisa za ta bar wannan ofis ɗin, to ya samu mana. Idan Hajiya Sara ta kafa tata gwamnatin, shi ma rushe shi zamu yi.
Na kowa. Idan aka ce kai ne za a kama da Karima, kuma kai ne za ka mari Umar Hashim, to ma'aikata za su ɗauka shiri ne. Ka dai je kawai kai ka ci gaba da wancan abin naka, ka bar Firdausu ta mare shi.
Gaskiya ranka daɗe, ba zan iya aikata wannan aikin ba.
Kina tsoron wani abu ne? Za fa ki ƙara samun girma a gun Hajiya Nafisa.
Haba ranka ya daɗe, ya za a ce kamar ni zan je cikin mutane na mara Umar Hashim? Wannan ba aiki na bane, aikin maza ne.
Amma gaskiya Firdausu kin ba da ni. Wannan fa aikin fa na Hajiya Nafisa ne fa. Kin san ba abin da zai same ki. Kuma bari ki ji na gaya miki haɗarin motar da Umar Hashim zai yi.
Salamu alaikum. Kuɗin da Hajiya Nafisa ta ce in kawo maka ne. Naira miliyan 5.
Na gode.
Ina so ka bani shaida.
Wace shaida kuma zan baka?
Sanda ta turo na fitar da kuɗin na baka, a rubuce ta bani. Da haka koya ne dai, yana da kyau a ce ka bani wata 'yar takarda wacce take nuna cewar na kawo maka miliyan 5 ka karɓa.
Baɗayaji.
Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Dakata ranka ya daɗe. Ya za yi kuɗi ba a tisa su kaga sun cika ba, kawai sai kuma ka sa hannu.
Na kowa. Baɗa yaji ne.
Faɗa yajin fa.
Kar ta san kar ne. Ka kai mata.
Na gode ranka.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ranka ya daɗe, ina tattama fa faɗa yaji yaji abin da nake faɗe fa.
Me yasa ka faɗa haka?
Yanayinsa kawai na kalla.
Cool down. Ko da ya ji abin da muka faɗa, ba zai fahimci dukkan abin da muke nufi ba. Kun san me nake son da ku je kawai? Ku je kawai ku fara aikinku.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Kai. Saugar da yawa.
Firdausi, ni fa gaskiya tsakani da Allah, ni wannan ban yarda da wannan al'amarin ba. A kawo kuɗi naira miliyan 5 amma a ce wai mu je mu kama aiki.
Kai na kowa, ka cika azarbaɓi, kai haƙuri mana. Ka san dole tsohon da zai bada wannan kuɗin. Idan ma bai bayar ba, ka san dole akwai hanyar da za mu biyo masa domin mu karɓo wayannan kuɗaɗen. Kuɗi ba matsalar mu bane ba, sai dai duk da kasancewa mai hali ba zai fasa halinsa ba. Kawai sai abin da muka gani. Kai haƙuri kawai.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilas.
Gaskiya ne, ha? Wannan sabuwar yarinya fa.
Amma ni kwama ce ko?
Na so ake.
Zai ɓoye ba.
Wallahi tallahi.
Ai wow.
Ranka ya daɗe, bai kamata a ci kisan kai ya shigo cikin wannan tsarin ba.
Abida, wace me ke tsoro ne? Shin ba kya ganin idan har Umar Hashim bai mutu ba, mu kuma ba za mu samu guri ba?
To amma Hajara fa. Jibrin, ina mai tabbatar maka da cewa idan muka bari hatsarin da zai ritsa da Umar Hashim, muka bari ya ritsa da ɗiyar Matawalle, to komai sai ya tonu. Don mai girma Matawalle sai ya bi yadda ya gano ta ya aka yi matsalar ta faru.
Kin ga Abida, muddin muka ce za mu nemi hanyar da za mu cire ta daga cikin wannan hatsarin, to na Umar Hashim ma tasgarewa zai. To sannan wake menene naki a ciki idan ma har an bincika? Hajiya Nafisa ne kawai da tsohon manaja za su shiga ciki. Kin ga Abida, ki abin da na saki kawai. Ba wai na kawo ki nan ma'aikatar don mu yi jayayya da ke ba ne. Idan kuma kin gaji da wannan aikin, to ki gaya mun sai na canja wata.
Kai haƙuri ranka ya daɗe, zan yi yadda ka faɗa. Gaskiya ba zan iya wannan aikin ba.
Gaskiya ne, dole za mu jira wa'adi da kyakkyawan zato da kuma haƙuri. Amma sai dai ina so ka fahimci abu guda ɗaya. Ba kowace ɓarna ba ce za mu jira Ubangiji ya magance mana ita. Akwai ɓarnar da Allah ya ba mu iko mu magance ta da hannayenmu. Idan muka harɗe hannayenmu muka ce muna jiran sai ƙudura ta zo ta magance mana, to mu sani wannan ɓarnar za ta ci gaba da faruwa ne.
Tilas rai yayi sosuwa.
Salamu alaikum, sunana Lawal Ahmad. Muna gabatar muku da sabon shiri mai suna Daga Masu Kallon Izzar So.
Izzar So.
Izzar So. Izzar So.
Izzar So.
Izzar So.
Daga masu kallon Izzar So.
Wata shawara kake da shi ko ƙorafi game da fim ɗin shirin Izzar So?
Ina alfahari da wannan fim ɗin na shirin Izzar So.
Yanzu haka ga mu a cikin unguwar Hausawa Sabon Titi domin jin ra'ayin masu kallon shirin fim ɗinmu mai farin jini Izzar So.
Albishirin kuma soyayyen masu kallon Izzar So, muna sanar da cewar duk irin nasarorin da muke samu a cikin shirinmu na Izzar So domin irin addu'o'inku ne da kuma fatan alkhairi da kuke mana.
Sunana Suhaima 'Yan Fulani.
Fim ɗin Izzar So yana fahimtar da mu ta ɓangaren addini da al'ada da zamantakewa.
Wani irin shawara ko ƙorafi zaka iya bayarwa game da shirin?
In sharri mutum yake, ya dawo kan turba ta alkhairi domin rayuwarsa ta yi kyau.
Wannan shiri zai baku dama ne inda za mu riƙe muku tambayoyi kai tsaye domin neman shawarwarinku, ko kuma a'a, inda muka kuskure ku ba mu shawara mu gyara.
Ga mu a unguwar Sheka 'yar kasuwa domin jin ra'ayin masu kallon fim ɗin mai farin jini Izzar So.
Ya kamata Hausa Films ci gaba da irin wayannan fina-finan, domin in suna irin wannan fina-finan ba ma mu nan Afirka ina duk duniya za a alfahari da mu.
Daga masu kallon Izzar So.
Mu ci gaba da bibiyar shirin Izzar So. Allah ya taimaka, Allah ya ɗaukaka.
Mu Izzar So gaskiya ni yana ƙara sani tsoron Allah.
Fatan alherin da kuke mana da kuma addu'o'in da kuke mana ita ce ta kai mu ga wannan nasara.
Wannan shiri zai rinka zuwa muku ne duk ranar Laraba da ƙarfe 8 na dare a tashar mu ta Bakori TV. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Farko ni ne Malam Tasi'u mai maganin aljannu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni haka aljannu garanta ne a wajen babana. Ni ba ɗan shige wani. Kamar yadda mutane suka sani, ina gudanar da aiki na haka ne lamarin yake. Kun san shaitani kala kala ne. Akwai na ije, akwai na gamu, kuma akwai na gado. Akwai kuma aljani wanda ake ce da shi namijin dare mai hana ɗaya mata arme, wanda za a gani yawanci bai bar mace ta yi arme kwata-kwata. Wani kuma zai bar ta ta yi arma amma bai bari ta haihu. Shi kuma wani za ka gani an yi arman kuma tana haihuwa, amma kuma zaman lafiya bai samu tsakaninta da mijinta, za ga suna ta yawan samun saɓani. Eh, haka ne lamarin yake. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan lamarin shi. Za a gani mutum bai Samun ci gaba. Wani ɗan kasuwa ne, yana kasuwanci sai gani kamar kasuwancin zai tafi, amma kuma sai ga ya baya. Wani shi kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya gama, amma kuma aiki sai ga ya ƙi samuwa. Matuƙar yana da wannan iska. To da izinin Allah ni duk inda kake a faɗin duniya, in dai ka samu lamba ta, kai tsaye ne zan raba ka da shi da izinin Allah. Haka ne lamarin yake. Sannan kuma ni yanda aiki na yake, kun san aljani akwai cututtukan da yake zuwa mutum a jiki, wani kuma wasu ajiya ne ake masu cikin jiki. To yanda lamarin yake, kamun in kama shi ni sai na sa duka kayan da ya sa cikin jikin mutum ya tattare shi, sannan in ba shi musulunci kuma in kora shi da izinin Allah ya barka abada. Sannan ni inda aiki na sha bamban da saura, kamar misali a ce ya zuba ma cuta, kana jin ciwo a jikinka, duk inda kake, ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannu ka riƙe wurin. In ka riƙe wurin, kamun ka saki ne za ka ji wurin ya bar ciwo nan take. Eh, haka ne lamarin yake, mutane sun san yadda lamarin yake. Idan ana son gani na a Maraɗi, to a ɗan tsoho ne za ku zo masallacin Jingile, ko ta gabas da an zo nan a tambaya da Malam Tasiu.
Alhikima cibiyar magunguna, zance ake ta zagaye.
Lallai cibiyar Alhikima ta amsa kiraye-kirayenku al'umman birnin Yamai. Domin duk wayewar gari sai kun kira mu akan mu zo mu buɗe rassanmu a birnin Yamai. Wannan dalilin ya sa muka shirya tsaf domin zuwa da ingantattun magungunanmu zuwa ga birnin Yamai. A cikin birnin Yamai, cibiyar mu ta Alhikima ta yi alkawarin yakar cututtukan da suke damun al'umma da izinin Allah.
Lallai cibiyar mu ta Alhikima a cikin birnin Yamai ta samu karbuwa saboda irin kyawun magungunanmu da kuma aikin da suke akan cututtuka. Al'ummar faɗin duniya, cibiyar mu ta Alhikima a duk inda kake, shin kana yankin Larabawa ko kuma yankin Turawa, to nemi mu ta wayannan lambobin waya kai sai faɗa mana cututtukanka. Mu kuma mun yi alkawari da izinin Allah za mu aika maka maganin da ya dace da ciwonka da larurarka, kuma ya same ka har inda kake da izinin Ubangiji. Cibiyar mu ta Alhikima ba ta fara ayyukanta da wasa ko kuma da gazawa ba. Mun fara ayyukanmu ne da ƙarfi da kuma ƙarfin ikon Allah, insha Allahu rabbi.
Al'ummar birnin Yamai, cibiyar Alhikima ta ku.
Alhikima cibiyar ta ɗaukaka.
Alhikima Medicine.
Birni da ƙauye ko ina mun zaka.
Alhikima Medicine.
Sun tallafa mana domin waraka.
Alhikima Medicine.
Sai godiya 'yan maza mata miki. Alhikima maganin ku da kyau yake.
Alhikima cibiyar magunguna. Zance ake ta zagaye duniya.
Ya fito! Ya fito!
Ya fito?
Ya fito! Ya fito!
Allah ya fito!
Ya fito!
Ya fito?
Ina zuwa, kalle min.
Alhamdulillah.
Ai kuwa dama mun daɗe muna jira.
Za ta kabala.
Ba zama.
Zan je in dawo, kin ji?
To ga mu mun zo. Gaya mana da menene da menene kamfanin Halbis Industries suka
A cikin abubuwan da suka saki akwai Max Cracker Biscuit, akwai Maxa Oti Biscuit, akwai Maxa Wheat Biscuit, akwai Max Vanilla Cookies, akwai Maxo Chocolate Biscuit, akwai Maxi Milk Flavor Cookies, sannan akwai Himax Cracker. Sun tafi ɓangaren abun da ya shafi popcorn, wato wanda kuna kira guruguru. Akwai guruguru mai sinadarin caramel, akwai guruguru mai sinadarin moringa, wato sinadarin zogale, akwai popcorn mai sinadarin vanilla. Sannan suna da tacaccen ruwa mai daɗin sha wanda ana kira da Halibis Table Water.
Kayan ciye-ciye na kamfanin Halbis Industry suna da daɗi da tsafta.
Ina masu son koyon ingantaccen turanci a sauƙaƙe? Ku nemi littattafan MM Haruna kamar haka: How to Read and Write Book 1 and 2 don koyon karatu da rubutu. Everyday Words mai ɗauke da kalmomi 1000 da fassarar Hausa. Everyday Sentences mai koyar da jimloli cikin sauƙi. Everyday Grammar mai koyar da ƙa'idojin turanci masu sauƙi. Welcome to Oral English mai koyar da furucin turanci. Welcome to Grammar mai koyar da muhimman ƙa'idojin turanci. A Clever Boy mai koyar da turanci cikin nishaɗi. Littattafan dai su ne How to Read and Write Book 1 and 2, Everyday Words, Everyday Sentences, Everyday Grammar, Welcome to Oral English, Welcome to Grammar da kuma A Clever Boy. Duk mallakar MM Haruna suna nan a kasuwa da shagunan sai da littattafai. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870.
Daina yunwa ya san wani zane da zo ne. Delu?
Na'am mai gida.
Wani ne abinci ne una kai?
Haba mai gida, soya soya oil.
Soya soya oil?
Eh, soya soya oil.
Gaskiya ne. Jira.
Yana da kyau mai gida wallahi. Yanzu shi na aka yayi.
Delu! Delu!
Na'am mai gida.
Fito, fito, dala yi waje. Ungo, maza ka je ka dora girki, maza, maza, maza.
Ina girki ina jin kamshi mai gida.
Mece zai? Amarya, amarya ce nan. Dama Hausawa ya ce ranar da ana yi wanka ba a boye cibi. A je kana neman mai da ana yi girki original. Maza ka je Anur Vegetable Oil na kamfanin Anur Limited. Amarya ya yi girki, matan aure ma ya yi, yaro kanana ma ya yi. A ta taron suna, taron biki, mahauta masu soya nama za su yi amfani da Anur Vegetable Oil. Gyaran ido, gyaran fata, baya kara kitse a jiki, yana gyara kitse ne ba. Saboda haka amarya, ango, maza ku je, namu ne, naku ne, nasu ne. Amarya, a zauna ci abinci.
Izzar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana.
Ni fa barka jin gaya maka. Duk wasu wa'innan ƙananan abubuwan da kake siya min, ni fa duk ba wani burge ni kake yi ba. Kawai dai naga kana mugun suna ne, shi yasa nake dan biye maka, nake sauraron ka dan ma har mu fito tare. Amma duk wa'innan abubuwan ka daina kawo min zancen su, don ba ma sa kaina.
A yanzu duk wannan muje can, muje can, muje can ne da ke, in sai miki wannan, in sai miki wannan, duk da haka bai baki fara jin kina sona ba. To takamaimai ma me kike so in miki wanda in ne miki ci na bajinta wanda zaki ji kina sona, me kike so?
Ina so ka gwada min cewa eh, kai namiji ne kamar kowanne irin maza, kamar baka ganin matan hajiyoyi, matan alhazai da abubuwan da suke yi, amma ka kai ni kullum kana siya min wa'innan abubuwa.
Okay. Okay. Yanzu na gane. Okay, to shikenan. Tunda na fahimci me kike nufi yanzu. Akwai inda zan kai ki yanzu. Nan da minti 15 akwai inda za mu je da ke yanzu. Zan shigar da ke wani wuri. Gurin da nake alfahari da shi a jihar Kano. In na kai ki wurin, na baki damar ki iya dama. Zaki ji kina sona?
In har ka yi ɗin, zan ji ina son ka.
Ha? Zaki ji kina sona? A ba zan miki na bajinta wanda da kanki zai kulle. Zaki ji kina sona in na yi miki shi?
Ba matsala.
Mu je. Minti 15 yanzu zan miki shi in Allah. Mu je. Yawwa.
Alhaji, ah, barkan ku da zuwa.
Yawwa.
Sannun ku da zuwa manyan mutane.
Yawwa.
Sannun ku da zuwa.
To ya kasuwa?
Wallahi alhamdulillah kasuwa.
Alhamdulillah.
Sannun ku da zuwa. Manyan mutane irin ku ake so ku zo ne.
To ya kika ga wurin? Yanzu idan na san ko ba komai, zuciya ki ta fara harbawa kaina.
Gaskiya gurin yayi kyau sosai. Kuma na a cikin Kano yake?
A Mai Gobir? Na shine Mai Gobir ai.
Dama nan ne Mai Gobir?
A kina jin labari kenan.
Kai? Labari kai.
Ga su nan ki kalla iyakan nake ɗiba, ga su nan kaya ga su nan.
Eh, Mai Gobir Global Services katafaren kanti ne a cike makil da dankara dankaran atamfofi, laces, materials, shaddodi da tsala-tsalan yadukan maza. Za ku same mu a kantin Kwari kan titin IBB, muna kallon gidan Zita, ko ku kira 08023393811 ko 08090611526 ko 08093060316 ko 08025449999.
Kai, a kisa turanci mutum transfer zama ba. Okay, so kawo.
A nan za ka biya.
Eh, sai a buga lissafi sai a gaya mako sai mu transfer.
‘Yan uwana mata, ina tallata muku katafaren shagon Mai Gobir da ke kasuwan Kantin Kwari a kan titin IBB, opposite da gidan Zita. A nan ne za ku samu duk irin suturan da kuke buƙata na ado da kecere. Kayan Mai Gobir suna da kyau, ga inganci da kuma sauƙin farashi.
Masoya na maza da mata, na san ko ban ce muku waye ne ba kun gane waye ne. Awwal Ishak, wanda kuka fi sani da Yawala Dan Kurma. Na san za ku tambaya nan a ina nake. Ina cikin Mai Gobir Global Service da ke kantin Kwari kan titin IBB, opposite gidan Zita. Kun gani dai, idan kuma ya gane muku, ga su nan ya duka ne na nama na maza, kuma ga kuma kayan mata ma gaba ɗaya. Guri ne mai inganci kuma kayan yana da inganci, ga arha ga rahusa. In ka zo wannan gurin gobe ma sai ka dawo. Dan ni kaina ya wala Dan Kurma naku, Duk kayan nau'in family na a nan na gama shi. To ina jin daɗin wannan gurin mai Gobir. Ha. Kar ku bari a baku labari.
Ajiya Rahama, tun da mai girma Matawalle ya kai mu shagon Alhaji Hayatu Isa Amar Enterprises. Ni da Nafisa ba mu ƙara zuwa Dubai siyan ɗan kunne ko sarkar dahan ba. To ban da abinki ga kusa, me zai kai mu nesa? Duk wani irin design ɗin gold ɗin da kike so na sarkar daham suna da shi. Ɗan kunne, sarka, abin hannu, zobe, babu wanda ba su da shi. Kala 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 kala. Da na mai kuɗi da kuma na mai ƙaramin ƙarfi. Ke bara ma baki labari. Hatta mai girma Matawalle ya daina shiga ƙasashen waje wajen ya siya agogo, a nan shagon yake siyan agogo. Duk wani agogon da ake gani a hannunsa, a wannan shagon yake siya.
Muna da Zufin, muna ba da shi a farashi mai sauƙi.
Dubai Gold ₦33,000 by gram.
Sannan muna da Romanian, shi ma muna ba da shi a farashi mai sauƙi.
English Gold ₦30,000 by gram.
Wannan shine Artist Gold, shi ma muna ba da shi a farashi mai sauƙi.
Silver watan azurfa ₦1,200 by gram. Zircon ke ₦35,000 cikin sauƙin farashi.
Sannan kada ku manta, samari iri na 'yan gayu, 'yan kwalliya, kada ku manta akwai agoguna masu kyau, akwai na gold, akwai na fashion wanda duk ake buƙata.
Muna canjin gold to gold, wato gold ya koma gold. Ku kawo tsoho mu canja muku ya koma sabo.
Sannan muna ba da gold a ba mu dollar, muna ba da gold a ba mu sefa, muna ba da gold a ba mu euro, sannan muna ba da gold a ba mu pound sterling.
Ana samun wayannan kayayyakin a Kure Ultra Modern Market
Ke cikin garin Minna, Bahago Line, shago mai lamba 10.
Niger State.
Alhaji Hayatu Isa Amar Enterprises. Za ku yi tuntuɓar mu akan lamba mai haka: 08033702845.
Sai kun zo, kar ku sake a barku a baya.
Mun gode.
Alhayat Isa Amar Enterprises, kasuwar gwalagwalai masu kyau da kawa.
Tirmidhi ya rawaito daga Abu Huraira cewa manzon Allah, tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, yana cewa duk lokacin da wani saurayi ya girmama dattijo, to shi ma wannan saurayin bayan tsufansa sai Allah ya kawo wani ya zo ya girmama shi. To wai shin yanzu abin tambaya, matasanmu haka suke yi kuwa, Malam Bilal?
A'a Malam Sharu. A da can za ka gani cikin kowace unguwa kuma cikin kowane layi akwai wani dattijan da manya da yara suke girmamawa, ta yadda kowace matsala idan ta taso za a magance ta. To amma yanzu fa me yasa muka rasa irin waɗannan mutanen masu faɗa aji?
Gaskiya ne, kun ga iyaye mata suna taka gagarumin rawa wajen ruguza tarbiyyar 'ya'yansu da rashin girmama manya. Akwai wata mata da ɗanta, sai ɗanta ya fito sai yake zagi. To wani maƙocinsu sai ya ji abin da yaron ya faɗa, sai ya masa magana, ya masa tsawa. Sai ya koma gida yana kuka. Sai uwar ta ce, me aka yi maka? Sai ya ce wani ne ya dake ni. Daga ƙarshe kun san me uwar ta ce? Sai ta ce ya bar mutumin da Allah. Yanzu abin da uwar ta yi ta kyauta, ta yi daidai kenan.
Wannan mutumin ya zalunce shi. Kaga da kanan ta ƙulla gaba tsakanin wannan yaron da maƙocinsa, ta yadda babu yadda zai ga wannan yaron yana yin wani abu mara kyau ya hana shi ya hannu.
Kuma bacin yanzu muna ganin rashin su ya sa muna samun matsaloli ɓangaren samari da 'yan mata, kai har ma da magidanta. Don haka matsala ta ƙara ta'azzara saboda rashin waɗannan masu faɗa aji. Kuma daga ƙarshe duk yaron da ya fi ƙarfin mutanen unguwa to sai ya fi ƙarfin iyayensa.
Gaskiya ne, ya kamata iyaye maza su dinga kula, suna sanya ido akan 'ya'yansu.
Gaskiya ne wannan.
Suna wace irin tarbiyya Iyayensu mata suka ɗora su a kai.
Wata uwar kenan.
Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ranka ya daɗe, duk lokacin da wata ɓaraka ko wata matsala take shirin faruwa, nakan yi ƙoƙarin sanar da kai.
Menene yake faruwa? Wani abu ne ya faru kuma?
Ranka ya daɗe, Hajiya Nafisa ta buƙaci na fitar da kuɗi kimanin naira miliyan 5 da kawai tsohon manaja. Amma bisa dukkan alamu, akwai wani abu da na fahimci suna ƙoƙarin ƙullawa.
Kamar me kenan?
Ban dai gama fahimtar ko me suke ƙullawa ba, saboda ban ji farkon bayaninsu ba. Amma dai na ji na kowa yana maganar haɗarin mota, kuma na ji ya ambaci sunanka.
Amma Malam Alkaji sosai kuwa?
Ba na tunanin abin da na gaya maka ba shi na ji ba. Ko bisa dogon tunani da na yi, kuɗin da Hajiya Nafisa ta ce na kai wa tsohon manaja ladan aikin ne.
Shin kana tunanin cewa Hajiya Nafisa za ta haɗa min wani makircin da zai kai ni ga haɗarin mota kenan?
Yallaɓai, ko shakka ba na yi. Ina tunanin haka, saboda abin da kunne na ji kenan.
To amma mun samu matsaloli da yawa a baya da Hajiya Nafisa. Amma me yasa ba ta taɓa yunƙurin yi min haka ba? Kafin Hajara ta shiga ofis ɗin Hajiya Nafisa, da waye da waye suke tare da ita?
Wannan ai abu ne mai sauƙi.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta san.
Ga Ladidi, ma'aikaciyarmu ce ita nan ciki. Ne mata bayanin komai a kai. Ladidi, ga fi'e.
Aiki sanin
Yawa.
Ashe takwarata ce. Ta yi miki bayanin duka tsararrakinmu da dokokinmu?
Eh, ta yi min bayani kuma na gamsu.
To a kula. Wa alaikum salam. Ranki ya daɗe, sannin ki da zuwa.
Yauwa, sannu, ya aiki?
Lafiya ƙalau.
Amma kamar na so in gane ki.
Ina aiki a ofis ɗin Hajiya Nafisa.
Dama a nan ɓangaren kike aiki?
Zuciya tilasirin yayi.
Ku kawo mata kujera ta zauna.
Duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Rayuwa ba tabbas.
Ranki ya daɗe, akwai wani abu da za a kawo miki ne na sha?
Ba na buƙatar komai, na gode.
Za ku iya tafiya, za mu yi magana da ku anjima.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma
Ranki ya daɗe, zan iya tafiya?
A'a, kai ki tafi, akwai maganin da za mu.
To shikenan.
Ba zai cutu ba. Mai so ba.
Wata kan al'amarin Hajiya Nafisa yana matuƙar bani mamaki, yana ɗaure man kai.
In ba so za a yi ba.
Kuma ita har yanzu ta ƙi ta fahimci rayuwa.
Malam Sale, irin su Nafisa aya ce fa in ka kuɗi. Sai ga suna ta shuka rashin mutunci, amma Allah yana jinkirta musu. Amma fa ranar da ya tashi damƙarsu, za ga sun rasa inda za su sa kansu, saboda sun san sun shiga cikin takaici da nadama.
Sojan ma'aiki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni fa kuna bani mamaki.
In kuna magana cewar Hajiya Nafisa ba ta da kirki. To menene rashin mutuncin nata a ciki? Saboda ta ƙi ta bari a yi wannan taron sai ku ce ba ta da kirki? Wanda zai hana wasu cin abinci don ta hana a yi shine rashin kirki?
Ka ji ka, wallahi Malam Audu kana bani mamaki. Kai a duk lokacin da aka zo da wani al'amari na gyara, a lokacin sai ka koma gefe guda ka bauɗe saboda son zuciya.
To me son zuciya a ciki wannan, Man Sale? Dan kawai na faɗi gaskiya shine son zuciya?
Ba gaskiya ka faɗa ba, Malam Audu. Saboda ba wanda zai goya maka baya a cikin wannan magana taka. Ana so a gyara hanyar da za a dinga fitar da kayan kamfani cikin sauƙi zuwa ga kwastomomi. Amma Hajiya Nafisa ta bi ta kanka ne ta hana. Malam Abdu, ta hana.
Daman na san za ku faɗa haka. Saboda duk daga cikinku in an hana wannan harkas ba wanda zai cuta a cikinku. To mu da muke da ruwa da tsaki a ciki ba za mu taɓa yadda wannan harkar ta yi a haka ba.
Sani ɗan iya, Malam Audu, wannan tsari du da kake faɗi san bai dace da wannan ma'aikatar ba. Kuma abin da nake so ka sani shine, shi duk inda aka kawo wani al'amari babba na ci gaba ake son a ƙaddamar da shi, to sai an yi ƙoƙari an yaƙi rashawa da cin hanci, an tura shi gefe guda. Shi kuma wannan tsari naku rashawa ce.
To, ga neman hanya, Malam Sale, ga neman hanya.
Man Sale kenan. To me cin hanci da rashawa a cikin wannan maganar?
Maganar ta haka akwai lauje cikin naɗi.
Ai ni na san ba za ku fahimta ba ne.
A ba za mu fahimta ba inda haka ne wallahi. Mu ba za mu ba mu da wannan fahimtar.
Baki ɗaya wannan abun san rai ne irin naku.
Kuma wannan abin da aka zo da shi shine abin da kowa zai amfana, kai ka amfana, shi ya amfana, ni amfana, jama'a masu amfana.
A mu ba za mu fahimce ka ba.
To ai ko haka za ku yi ta zama kamar kaji a cikin akurki.
Ka gaya wa Malam Abdu, mu ƙwaƙwalwarmu mai haske ce, ba ta gane baƙin bayani.
Yana jin ka ai, yana jin ka, yana jin ka.
Mai kyau. Ita wannan sabga aka zo da ita. Kai ka ƙari, ni in ƙari, shi ya ƙari, jama'a su ƙaru.
Ka ji tsoron Allah.
To in ba tsoron Allah Tsoron Allah muke.
Ka ji tsoron Allah, Malam Audu. A'a, magana gaskiya ce.
Sai mun yi ta.
Ka dai ji tsoron Allah.
Wannan nasarar yadda ka san saboda kai aka tanade ta. A yayin da muka gama dukkanin gwagwarmaya ba mu samu nasara ba. Kai kuma gashi ka zo a cikin kwana guda da sa'a guda ka zo ka shirya abin da kake so kuma komai yana tafiya daidai.
Jibrin, na jima ina aiki a cikin wannan ma'aikatar, amma a gabanka saboda mu ba mu da kusanci da mai ma'aikatar aka sauke mu daga kan mukaminmu, aka ɗauko shafafu da mai aka ɗora. Shin idan muka bar wannan cutar yaya sunanmu?
Gaskiya ne tsohon manaja, ni kaina idan na kalli Umar Hashim sai na ji wani ɓacin rai da wani baƙin ciki yana ziyartar zuciyata. To amma ta yaya kake ganin za mu wanzar da wannan ayyukan a lokaci guda?
Har in dai kana ganin shirya hanyoyin da abubuwan bai ba mu wahala ba, shin sai aikata aikin ne zai ba mu wahala?
To amma yana da kyau a ce wanda za su wanzar da wannan ayyukan su zama amintattunmu ne. In ba son samu ne ma a ce wanda zai mari Umar Hashim ya zo daga wajen ma'aikata ba daga cikin ma'aikatar nan ba.
To amma me yasa ka faɗa haka?
To idan daga cikin wannan ma'aikatar zai zo, me zai sa ya mare shi? Akan wani laifi za mu ɗaura wannan wulakancin? Amma idan daga wajen ma'aikata yake, za mu iya shirya wata ƙarya yadda wannan mutumin zai jingina wa Umar Hashim ita. Wannan ƙaryar da zai jingina masa ya ce ita ce dalilin da ya sa ya mare shi.
Ba ma buƙatar daga waje Jibrin, daga cikin ma'aikata muke so mu samu, kuma shi ma muna so mu samar da laifin da za mu jingina masa.
Ka tabbata tsohon manaja hakan ba za a kuskure ba?
Jibrin, ba za a samu matsala ba, kuma idan na kuskure wannan aikin na kuskure wa 'yancina. Saboda na kafa sharaɗin cewa idan har ban cika mata wannan aikin ba, to ta kore ni.
Jahili gani yake kamar zai iya yi wa Ubangiji dabara. A tunaninsa, kaifin hankalinsa da wayansa su suke sa waye nasara. Amma me yasa suke shirya abubuwa marasa kyau haka? Shin ba sa jin karatu ne ko kuma ba su je makaranta addini ba ne? Kai, ko da mutum bai je makaranta ba, dole ne ya sani duk abin da ya aikata mai kyau ko mara kyau, to ƙarshen shi kansa yake komawa.
Ina za ki je?
Lallai Nafisa tana buƙatar wa'azi kuma tana buƙatar tunatarwa. Kan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha. Ya ku wa'inda kuka yi imani kuka bayar da gaskiya, ku ji tsoron Allah. Wal tanzur nafsun, kuma kowace rai ta yi tsokaci. Ma qaddamat ligadin, abin da za ta gabatar gobe lahira.
Wattaqullah. Ku ji tsoron Allah. Inna Allaha kabirun bima ta'malun. Haƙiƙa Ubangiji masanin abin da kuke aikatawa ne. Wala takunu kallazina nasullaha. Kada ku zamo kamar waɗanda suka mance Allah. Fa ansahum anfusahum. Suka mance wa kawunansu aikin da za su gabatar wa Ubangiji.
Ula'ika, wa'annan shagalallun. Humul fasiqun. Su ne fasikai. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna. ‘Yan wuta da ‘yan aljanna ba za su yi daidai ba. Lallai ko kaɗan ba za su taɓa zama daidai ba.
Ashabul jannati humul faizuna. Yan aljanna su ne wa'inda suka samu babban rabo a wurin Ubangiji.
Tilas rai yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilas rai yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Albishirin kuma aurata maza da mata na duniya, cibiyar Sha'aban ta zo muku da taimakon da zai taimaka muku a cikin zamantakewar ku ta aure. Ta yi muku tanadin magunguna ingantattu domin lafiyar ku. Lafiya babu mai fushi da ke. Domin haka take muku albishir da magungunan da suka shafi maza ko mata, kamar matsalar menstruation, wato istimna'i, biya wa kai buƙata. Hakan yakan janyo mutuwa ga ɗa namiji ya kasa biya wa iyalinsa buƙata, da rashin haihuwa, sanyin mara da saurin inzani da sauran cututtuka kamar haka, ciwon koda da hawan jini da diabetes da dai sauran manyan cututtuka da ƙananu waɗanda lokaci ba zai ba mu damar mai muku bayanin su ba. Cibiyar magungunan Sha'aba ta muku tanadin su cikin sauƙi da rangwame da rahusa. Muna haba-haba da wanda ya zo neman taimako. Cibiyar magungunan gargajiya Sha'aban tana nan cikin jihar Borno State. Adireshin ɗinmu shine kamar haka: Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Bene, shago mai namba 8. Muna muku marhaban da zuwa. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan namba kamar haka ko kuma namban WhatsApp ɗin. Sai mun ji daga gare ku.
Shagon da Shehu Dan Ƙwarai Investment ya buɗe wanda nake ta baku labari, babu abin da babu a ciki.
Dama nan shine SDK Textile da kake magana?
Kwai ko shine.
Allahu akbar. Lalle wuri ya kai wuri, wuri ya amsa wuri. Sunana Umar M Sharif.
Sunana Abubakar Bashir Maishadda.
Sunana Shamsu Dan Iya.
Muna gabatar muku da sabon shagonmu na Shehu Dan Kwarai Investment, wato SDK Tech.
Muna kan titin IBB Way bayan Sani Abacha Stadium, Kantin Kwari.
Gidan shanu, shago mai lamba 1, 2, 3, 4, 5, 6, duk namu ne.
Muna da ɓangaren high class. Muna da ɓangaren exclusive.
Ga ɓangaren mai 'yan Kannywood. Muna da ɓangaren SDK Fashion da kuma VIP section.
Abin da kuke buƙata akwai a Shehu Ɗan Ƙwarai Investment SDK.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa, sunana Sayyida Ahmad Muhammad Keke. Ina gabatar muku da YouTube channel na mai suna KK Tech wadda ta yi fice wajen koyar da kimiyya da yaren Hausa, waya da kwamfuta da dukkan abubuwan da suka shafi social media.
Darussukan da na ɗora, na koya yadda za ka buɗe website naka na kanka, da yadda idan an sace ma waya za a gane location ɗin wayar, da wanda ma ya ɗauka ma wayar za ga hotonsa. Sannan na koya a ciki, na koya abin al'ajabi yadda ka chatting ta Bluetooth ba tare da kana da data ba. Sannan da abin da yake faruwa tsakanin Instagram da Facebook na yawan hacking da ake. Duk ku shiga za ku magance wannan matsalolin.
Da farko, wannan YouTube channel ɗin mutane da yawa sun santa, to amma abin da yasa na ƙara fitowa na bidiyo domin ƙara tallata muku, muna so mu ƙara faɗaɗa tunaninmu da kuma yadda za mu koyar da dukkanin ɗaukacin al'ummar musulmi, musamman Hausawa na faɗin duniya, abubuwan da muke koya. Mutane da yawa sun san muna koya abin da ya danganci waya da kwamfuta, kuma yanda za ka na yin dukkan waɗansu abubuwa da suka danganci kwamfuta. Saboda haka abubuwa ake koya da yaren Hausa, shi yasa muke ƙara gayyata dukkanin al'ummar musulmin faɗin duniyar nan, musamman Hausa, su garza YouTube channel, su sace YouTube channel mai suna KK Tech Tube. Bayan sun garza, su taɓa mana alamar subscribe. Ku ci gaba da share wannan YouTube channel ɗin. Saboda haka na
Kamshi wani tsari ne wanda ba shi da maƙiya.
Kowa yana da buƙatar ƙamshi.
Kowa na son ƙamshi.
Kowa na son harka da mutane masu harka da ƙamshi.
Wannan yasa ba mu da zaɓi sai mun mu'amala da Alfen Store.
Shagon
Shagon ƙamshin da kowa ya aminta da shi.
Turarukan fesawa, body spray.
Turarukan sakawa a cikin lefe, turarukan amare, Alpen su ne ƙarshen magana.
Ku tabbatar kun bambanta gidajenku da kuma ɗakunanku da ƙamshin turaren wutan da ya fice da na saura. Ɗauki baya taɓa ƙarewa namijin da ya yi dacen samun macen da take amfani da turarukan Alpen Store.
Arabian perfumes da kuma kowane irin turare da kowane irin mutane suke amfani da shi akwai shi Alpen Stores.
Ga kuma turaruka na gift, ga kuma kayan Lipton. Kowane iri. Idan kuka zo Alpen Store, an gama.
Alpen, inda ƙamshi ke tadda ƙamshi.
Alpen, gidan ƙamshi da ƙamshi.
Alpen Stores, inda ƙamshi ke tadda ƙamshi.
Alpen Store, inda ƙamshi yake tadda ƙamshi.
Alfesto suna da dukkan nau'ikan kalolin turarurruka kala iri daban-daban. Suna tsara turarurrukan biki, suna online business inda za ku iya samun dukkanin kayayyakin da muke da shi ta online a sauƙaƙe. Kayayyakin turarurruka na amare kullum suna fitowa ne daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 10 na dare. Babban ofishin mu na nan akan titin Gwazarar lamba C08 kusa da FCE a Kanon Dabo. Muna da reshina har guda uku, akwai na Zuro cikin Shoprite a Ado Bayero Mall, sai Audu Bakoye da kuma Haji Camp. Alfesto.